Wasu gwamnonin Arewa sun musanta rahoton karɓo bashi. Barkanku da zuwa muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana cewa bata ciyo rancen kuɗin Naira miliyan 14.26 ba, sai dai kuɗin wani ɓangare ne na kuɗaɗen da gwamnatin da ta shuɗe ta ciyo na Naira biliyan 20. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara, Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce gwamnatin bata ci wani bashi a gida ko waje ba tun bayan hawan Gwamna Dauda Lawal. A makon jiya ne Hukumar Kula da Basuka ta Najeriya ta fitar da rahoton game da gwamnonin da suka ci bashi a cikin wata shidda. Rahoton ya ce sababbin gwamnonin jihohi 13 na ƙasar, ciki har da Kano da Zamfara da Katsina da Sokoto da Kaduna, sun ci bashin Naira biliyan 226 daga masu bayar da bashin a ciki da wajen ƙasar bayan rantsar da su a watan Mayu shekarar 2023. Hukumar ta kuma ce ta haɗa alƙaluman ne bayan jimillar lissafi da suka yi kan farashin dala a kan Naira 889. Amma gwamnatin jihar Zamfara ta musanta haka, inda ta ce, "Muna so mu fayyace rahoton ofishin kula da basuka DMO cewar gwamnatin jihar Zamfara ta ciyo bashin Naira biliyan 14.26. Gwamnatin jihar Zamfara ba ta taɓa neman buƙatar karɓar rance ba ko tuntuɓar majalisar jiha ko ta ƙasa domin neman wannan buƙata," inji sanarwar. Sanarwar ta ce ya kamata jama'a su gane cewa gwamnatin baya ce a jihar ta ciyo bashin kuɗin na Naira biliyan 20, amma ta kasa karɓar kuɗaɗen duka. Gwamnatin da ta gabata ta karɓi Naira biliyan 4 daga cikin rancen biliyan 20 da aka nema domin aikin filin jirgin sama na Zamfara, duk da cewa ba a yi amfani da kuɗaɗen ba. Bayan da muka shigo ofis ne muka gano cewa sharuɗɗan biyan kuɗin ya sa kawo ƙarshen yarjejeniya ba zai yiwu ba ba tare da ya jawo babbar asara ba ga jiha, inji sanarwar. Sokoto fa, Gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu, shi ma ya musanta bayanan da ke ƙunshe a cikin rahoton Hukumar Kula da Basussuka ta Najeriya cewa gwamnatinsa ta karɓi bashin kimanin Naira biliyan 89 a cikin gida da kuma kusan dala biliyan 37 daga waje. Gwamnan ya ce bai ci bashi ko sisin kwabo ba a cikin wata 10n da ya yi yana gwamna. Ko tsakanin mutum da mutum za a karɓi bashi akwai yarjejeniya, balle bashin da ya shafi gwamnati. Kuma ana bin dokar zuwa majalisa kafin anso bashin, amma mu ba mu yi kowanne ba. Alhaji Ahmad Aliyu ya ce rahoton ƙarya ne, bai da asali, bai da tasiri, kuma yana kira ga dukkan wanda ya ce ya ci bashi ya zo ya ba da shaidar hakan. Idan ma an yi domin a ɓata mani suna ne, hakan bai shiga ba, saboda a matsayina na gwamnan jihar Sokoto, tun lokacin da na anshi mulki ina biyan albashi 18 ko 19 ko 20 ga wata. Gwamnan ya bayyana cewa ba wai yana nufin ba zai ci bashi a nan gaba ba, amma dai a halin da ake ciki bai ci bashin ba, kuma babu wani ɗan kwangilar da ake bin su bashi. Alhaji Ahmad Aliyu ya shaidawa muryar Arewa Hausa TV cewa zai ɗauki mataki kan rahoton da aka yi masa ƙazafi. Abin da muke samu da shi muke amfani muna yin abubuwan da suka kamata. Rahoton da hukumar ta fitar ya ce gwamnan jihar Sokoto ya ciyo bashin dala biliyan 125.1 daga waje a shekarar 2023. Gwamnonin Najeriya sun sami kason rabon arzikin ƙasa da ya fi kowane yawa da ya ɗara na shekara 7. Wanda ƙaruwar rabon arzikin na ƙasa ga sassan mulkin ƙasar uku ya faru ne biyo bayan cire tallafin man fetur ɗin ƙasar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi. Wani ƙwarya-ƙwaryan nazari ya nuna cewar a shekarar 2023 gwamnoni sun sami kason rabon arzikin ƙasa mai yawa da ya kai Naira biliyan 627 a cikin watan Satumbar bara, sai watan Disamba da suka sami Naira biliyan 610, sai Agusta da suka sami Naira biliyan 555, sai Nuwamba da suka sami Naira biliyan 533, yayin da a watan Yuli shekarar 2023 ɗin suka sami Naira biliyan 514, sai watan Oktoba 487. Martanin Jihar Katsina. Gwamnatin Jihar Katsina ita ma ta musanta rahoton Hukumar Kula da Basussuka ta Najeriya, inda ta ce gwamnatin jihar ba ta ciyo bashin ko sisin kwabo ba. Kwamishinan Kuɗi na Jihar Katsina Bashir Tanimu, a tattaunawarsa da Muryar Arewa Hausa TV, ya ce gwamnatinsu ba ta ciyo wani bashi ba, kuma iya bashin da suka san an ciyo a jihar shi ne wanda gwamnatin da suka gada ta ciyo a cikin watan Maris ɗin shekarar 2023. Tun daga watan Mayu da aka rantsar da gwamnan jihar mu har zuwa yanzu, a matsayina na kwamishinan kuɗi na jihar, bai ciyo bashin ko na sisin kwabo ba daga kowane banki ko kuma daga gwamnatin tarayya. A wannan lokacin ne Hukumar Kula da Basussukan Najeriya ta bayar da alƙaluman cewa ga adadin bashin da yake a ƙarƙashin jihar Katsina wanda wancan gwamnatin da ta shuɗe saboda halin da suka sami kansu na suna buƙatar kuɗaɗe sai suka je suka anso basussukan na gwamnatin tarayya, wato na babban bankin ƙasar wanda ake cewa excess crude na biliyan 10. Kwamishinan ya ƙara da cewa akwai kuma bashin da aka anso na CBN salary bailout na wata biliyan 10, sannan kuma akwai sukuk bond wanda suka yi waɗanda sun sami amincewa na biliyan 55, amma kuma abin da suka samu biliyan 31, inji kwamishinan. Kwamishinan ya ƙara da cewa waɗannan basussukan su ne waɗanda wannan gwamnatin ta tarar, inda kuma ya ce a kowane wata ana cirewa daga cikin kuɗaɗen da ake ware masu. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.